Ba. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya yi mana gamdakatar, ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, 12 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1445. Yau ita ce ranar 22 ga watan uku, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 22 a cikin Suratu Ali Imran. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 23, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله، يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم، ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
فكيف
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi. Kada mu manta, wannan sura dama ta sauka ne akan wasu mutane da ake wa laƙabi da wafdu Najran. Haka muka ji a farko ko? Wato delegation, wasu ayari wakilai da suka zo daga Najran domin jayayya da manzon Allah. Wasu kiristoci ne suka zo jan jayayya da annabi akan annabtakarsa da kuma al'amarin Annabi Isa da kuma al'amarin Maryam mahaifiyar Annabi Isa. A wannan suran ne aka ɗauko musu labarin da su ba su sani ba, kuma ba shi a littafinsu, kuma ba su da hanyar sani, sai da suka zo gaban Annabi Muhammad. Kuma suka buga, annabi ya ƙure su, har ma daga ciki mun ji cewa wani ya nemi cewa a yi mubahala, bi ma'ana a yi tsinuwa mana, irin Allah tsina uwan mai ƙarya ɗin ba ana yi ba, cewa a yi mubahala, wanda yake kan ƙarya Allah ya la'ance shi, Allah ya rusa zuri'arsa. Ɗaya har ya yadda zai yi. To shine ɗayan ya ja shi gefe cewa na kul, in ka lura alamunsa ya nuna annabin ne, yanzu in ka ce Allah ya tsine mana, to fa duk zuri'a mu ba za ta yi albarka ba. Dan haka yi nan sai ya janye shi. Yawa koya ake tafiya ba ana samun masu hankali ba, waɗanda in abu ya taso za su kalle shi cikin hikima, su sa natsuwa, sai a warware shi lafiya ko? To haka aka warware lafiya suka koma gida. Wallahi da sun yi mubahalan nan, da zuri'arsu gaba ɗayansu babu sauran mai albarka. Babu wanda zai tsaya ya yi irin wannan mubahala da Annabi Muhammad face Allah ya karya shi nan take, ba sai an jima ba. Kuma ko yanzu wani ya ce zai mubahala da kai, ka yadda ku yi, ka ce a ɗauko ƙur'ani, a ɗauko littafinsa, duk wanda yake kan gaskiya. An fahimci wannan ai.
Yawwa, idan kana shakka a yi, kana ma shakka Ƙur'ani kenan. To a zo a yi mana. Duk ka tara fastocin Najeriya, duk su zo a yi. Kar ka ji ko gezau, kar ka ji komi, a yi. Wanda yake kan gaskiya, Bahaushe yana ciki da gaskiya, wuka menene? Wuka ba ta huda shi. To mu akan gaskiya muke. Allah ta'ala ya ce, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab, shin baka ga waɗanda aka ba su wani kaso, wani rabo na littafi ba? Yu'minuna bil jibiti, haka ne ko? Yud'auna ila alkitabi, afwan, yud'auna ila alkitab, yud'auna ila kitabillah, ana kiransu zuwa ga littafin Allah. Shin baka ga waɗanda aka ba su wani kaso na sanin attaura ba? Aka ba su wani ɓangare na sanin injila ba? Aka zo ana kiransu kuma zuwa ga littafin liyahkuma bainahum, don littafin yayi hukunci tsakaninsu. Thumma yatawalla fariqun minhum, sai gashi ɓangare na sulalewa, ɓangare na janyewa, ɓangare na guduwa. Wahum muridun, suna ainihin masu kau da kai, suna masu bujirewa. Baka gani ba, bujirewa suke yi. Yau ka kira Kirista ka ce a yi hukunci da Ƙur'ani a Najeriya, an gane ai. Ni yanzu da nake zaune nan, da a yi mun hukunci da constitution na Najeriya, gara mu hukunci da Bible. Ko ba gane ba? Duk yadda aka jagwalgwala Bible, to aƙalla dai ya fi constitution, wanda shi wannan gaba ɗaya mutane suka zauna suka yi. Can kuma littafi ne na Allah asali, amma mutane suka shiga ciki da ra'ayinsu. To ba ko ina suka ɓata ba, akwai inda suka ɓata, akwai inda ba su ɓata ba. To gara mun shi, ni fa musulmin kenan, idan aka ce in zaɓi ɗaya dole, to da in zaɓi constitution na Najeriya gara in zaɓi Bible, sai ya fi min adalci. Amma yau ka ce Kirista da constitution da Bible wane ka fi so, zai ce constitution, don bai yarda da Bible ɗin ba. An gane magana? Aka ce littafin su ne. Allah ta'ala ce wa manzansa Annabi Muhammad, shin baka ga waɗannan mutanen ba? Waɗannan mutane da muka ba su wani kaso na ilimin littafi, muka sanar da su a Taura, muka ba su ilimin Injila, sai gashi ana kiran su a Taura ta yi hukunci suna kau da kai, suna a'a ba su so. Ana kiran su Injila ta yi hukunci suna ba su so. Wahum mu'ridun, suna bujirewa, suna kau da kai. Me ya faru? Ai mun san zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu wasu Yahudawa da suka yi zina kuma sun taɓa aure. Da aka ce ai musu hukunci ɗan gida, sai suka ce zai yi tsauri, a tafi wurin Muhammadu. Haka suka faɗa. Aka zo gaban manzon Allah, ya ce me kuka gani a littafinku dangane da wanda ya yi zina kuma ya taɓa aure, me hukuncinsa? Sai suka ce nafdahuhum, ai ba wani abu ba ne, kawai za mu ɗan zazzage shi ne kawai, mu ɗan tozarta shi, kai ashe mutumin banza ne, mu ɗan mai dai yawwa, mu ɗan kunyata shi, naftahuhum, za mu ɗan kunyata su ne mu ɗan. Suka ce hukuncin kenan. Sai Annabi ya ce kazabtum, Annabi ya ce ƙarya kuke yi, kun wa Allah ƙarya, cewa ne littafin da Allah ya baku a Taura. Suka ce abin da muka gani kenan. To Annabi sai ya ce a kawo a Taura a buɗe. Aka kawo a Taura aka buɗe, ana karantawa tiryan tiryan. Sai babban malamin su ya ɗau hannunsa ya sa daidai ayar da aka ce a jefe wanda ya aure ya taɓa zina, ya taɓa aure ya zina, a jefe shi. Ayar ƙarara take a littafin nasu, ƙarara a fili. To amma saboda cuwa-cuwa irin na ahalul kitabi, saboda ha'inci, sai ya ɗora hannunsa akai yadda ba za a ga ayar ba. Sai aka karanta gaba inda bai rufe ba da ƙasa. Sai da aka wuce, sai Annabi ya ce to daga hannunka a karanta nan. Fa idza fiha ayatul rajimi, yana ɗaga hannu sai ga ayar ƙarara wanda aka ce wanda ya taɓa aure zina a jefe shi, ko mace ko namiji. To kaga sai Allah ya ce manzansa Annabi Muhammad, baka ga waɗanda muka ba su ilimin littafi ba, sun sani, sun san littafin, suna da ilimi, sun san dokokin na Allah. Yud'auna ila kitabillahi, ana gayyata su, ana kiransu zuwa ga littafin su, littafin Allah da ya sauka musu, liyahkuma bainahum, domin littafin ya hukunci tsakaninsu da abin da ya faru tsakaninsu. Thumma yatawalla fariqun minhum, amma ɓangare na sulalewa, suna kin karɓan wannan hukuncin, wahum muridun, sai gashi suna kau da kai, suna bijire mu hukuncin Allah. To saboda me yasa suke haka? Sai Allah ce to ga dalili, zalika bi annahum qalu, domin sun riga sun yi wa mutane ƙarya.
Sun ce lan tamassanan naru illa ayyaman ma'duda. Wai wuta ba za ta shafe su ba sai 'yan kwanaki. A wata riwaya ma suka ce kwana 7. Eh, kwana 7. Wato in dai ba Yahude ne ya samu dama ya saba wa Allah yadda yake so, ko ya shiga wuta iyakacin shi kwana 7. To yanzu kai malam in ba batar basira ba, wuta na kwana ɗaya abin so ne? Eh, Allah ka sa ko kusa da wuta kada mu je. Wuta malam, malami ake da wuta ko nan duniya, ko nan duniya mutum ya ƙone, ai ka abin nan ka jajanta masa. Bare a lahira ko mutum yana kuri, ko yana tambaya malam an ce a lahira idan musulmi ya shiga wuta zai fita ko? Yawwa, to masha Allah. Wato shi ya yadda aikin wuta yake yi, zai shiga amma dai zai fita. Allah ka sa kada mu shiga bare mu fita. Wato azabar Allah bawa bai iya ɗaukar ta ko ɗan lokaci. Bare ka riƙa ƙoƙarin shiga wuta, kai kaɗai kana so ka je ka shiga wuta, annabi na kiran ka zuwa ga aljanna. Annabi yana tausaya maka, kana so ka shiga wuta. To shine Allah ya faɗa mana dalili, ya ce kuri ne ya kai su ga wannan. Ayan san kuri, cika baki, suna wa wanda ba kowa ba alfahari. Su ne sha'abullahi al-mukhtar, wasu ne zuri'ar Allah wanda Allah ya zaɓe su. Don haka suka ce zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, saboda sun faɗi cewa wuta ba za ta shafe mu ba sai ayyaman ma'dudat, wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Idan ka ce kwana 7 lahira, kana magana shekara kusan 7,000 ne na duniya. Wa inna yawman inda rabbika
Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya a wurin Ubangijinka, ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne, mimma ta'udduna, cikin abin da ku kuke kirgawa. Duk wanda ya shiga wuta na sati ɗaya a lahira, ana maganan ya yi shekara 7,000 ne na duniya. Wannan kirgar fa ta miladiyya ta bature da ake akan Annabi Isa fa, yanzu ana maganan shekara 2024 ne. Yanzu duk wanda aka ce yana cikin garwashin wuta ko yana cikin tukunya tun zamanin Annabi Isa har yau, ai ko bai ji daɗi ba. To bare shekara nawa? Shekara 7. Tunda wuni ɗaya a wurin Ubangijinka shekara dubu, shekara 7,000, ina bakwai, shekara 7,000, 7,000. Don haka musulmi kada ya fatan ya shiga wuta. Kada ka yi fatan ka shiga wuta. Yana daga cikin alamun imani tsoron wuta. Ana ganewa? Duk mutumin da kaga yana tsoron azabar Allah, ko da ɗan daudu ne, kasan Allah baya son ɗan daudu. Sam! Allah ya tsani mutumin da ya mai wata halitta yana ƙoƙarin ya koma wani jinsi. Ai da sai ka tsaya sadda Allah zai halitta sai ka ba shawara, ya Allah mace nake so ka yi ni. In dai ko baka nan ba a yi shawara da kai ba, ba a yi shawara da mahaifinka da mahaifiyarka ba, Allah bai ga dama ya jefa ka cikin angulu ba, Allah bai yi ka alade ba, sai ga dama yi ka mutum, mutum ɗin ma namiji ya karrama ka, amma har yanzu kana so sai ka koma inda bai aike ka ba, dole Allah baya son ka. To duk da Allah baya son ɗan daudu, ko da mutum yana yin halin ɗan daudu ko halin ɗan giya ko halin ɗan kaza ko halin ɗan kaza, in dai yana tsoron kada ya shiga wuta a haka fa, to alama ce ta yana da sauran imani. Duk mutumin da idansa ya ƙeƙeshe, idansa ya bushe, wani ma ka ji har yana furtawa to mu shiga wutan ma, mu shiga wutan mana, to wuta sai me? Wani ma cewa ni kaɗai ne a ciki, ai sai mu zama dangin shaidan, ana tare da oga, ya ɗauki abin wasa. Eh malam, wuta bala'i ne, wuta bala'i ne. Allah ka raba mu da shiga wuta. Allah yana nakalto mana abin da zai faru a wuta da 'yan wuta suna cikin shan azaba, suna jin wahala, suna cikin masifa. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Yace me?
قال إنكم ماكثون.
Laqad ji'nakum bil haqqi.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Zaka ji 'yan wuta suna yin kira, suna cewa ya Maliku, mai tsaron wuta kenan a lahira. Shi kuma abin da Allah bai mashi ba, shi da mala'ikan mutuwa tausayi a wurin su saba wa Allah ne. Mala'ikan mutuwa da mai tsaron wuta su ji tausayi saban Allah ne, don aikinsu ba tausayi. Abin da Allah yake so a wurinsu, su riƙa casa mutum yana ihu, in yana ihun nan suna jin daɗi, suna ƙara casa shi. Ka ji aikinsu, shi ne aikinsu wannan. Idan sun ji bala'i, wa nadau, sai su kira ya Maliku, ya kai Maliku mai tsaron wuta, liyaqdi alaina rabbuka, Ubangijinka ya ɗauki ranmu mu huta, mu mutu mana. Wai mutum yana roƙo ya mutu. Li yaqdi alaina rabbuka, Ubangijinka ya gama da mu, ya kashe mu, mu huta da wannan bala'i. Kala, sai ce ina yanzu aka fara, innakum makithuna, nan za ku tabbata, nan za ku dawwama, innakum makithun. Ce laqad ji'nakum bil haqqi, ai a duniya mun zo muku da gaskiya. Gaskiya ko ita ce Alqur'ani. Wanda ya zo da Qur'ani shine Annabi Muhammad. Walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai da yawan ku a duniya kuna masu kyamar gaskiya. Da an biyo wa'azi ya biyo abin da baka so, sai ranka ya ɓaci. Walakinna aktharakum lil haqqi karihuna, da yawan ku ba ku san gaskiya, ba ku san ku ji wata kalma guda da ta saba wa san zuciyarku. To shi yasa kuka samu kanku cikin wannan bala'i. Allah ta'ala ya tsare mu. So don haka wa'annan za su ce lan tamassana naru illa ayyama ma'adudat, wuta ba za ta shafe mu ba sai na 'yan kwanaki. Sai Allah ya ce wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abin da ya ruɗe su cikin addinin nasu, abin da suka kasance suna ƙaga na ƙarya, suna jinginawa da na Allah. Ana ganewa? Ƙaryar da suke ƙaga suke jinginawa ga na Allah, wannan shi ya ruɗe su. Shi yasa ko yanzu a Christianity, a Kiristanci, gwargwadon kuɗinka gwargwadon fatawarka. Masu kuɗi suna shagalinsu a can. Ana ganewa? Yawwa, idan manya suka zo suka zauna, manya suka zauna a coci a kujerar gaba, sai a ɗauko ayoyin rahama ko a ƙago su a karanta musu. An gane ai? A karanta musu ji daɗi. Open the book of kaza, abu ne ba kan gado. Karatu from cover to cover sai ƙur'ani. Ana ganewa? Idan ka tara 'ya'yan musulmi 10, za ka samu takwas sun karanta ƙur'ani from cover to cover, daga bango zuwa bango. Yara na karatu suna ta sauka, ko da bai haddace ba dai ya karanta. Amma su pasto ma da wuya ka samu wanda ya karanta Bible from cover to cover. Sai kuna tattauna, sai ga cewa wata aya ma a wurin kai fara jinta. Ana ganewa ai? Kaɗan ke karatu cikinsu, kaɗan. Don haka sun fito da addu'a, idan mutum bai da lafiya za a rugu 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 rugu, in the name of kaza kaka kaka, ba haka suke yi ba. Ai ta ƙarya. Babu wanda yake zuwa ya haɗo drama ya zo coci da ake kira ɗakin Allah sai fasto. Fasto zai haɗo drama, kai wane, eh, idan na zo kusa da kai sai ka faɗi, kamar ina addu'a ka faɗi, kai kuma wane ka yi kaza, kai kuma wane ka yi kaza. A zo da mutum ba rashin lafiya gare shi ba, ba rashin lafiya gare shi ba, sai a zo da shi kamar mara lafiya, sai a ce an mai addu'a ya miƙe. Idan gaskiya ne, ka zo mu je asibiti. Ba ga can kwance ba? Idan muna da kai, me zai samu buɗe asibiti? Amma ga nan kullum roƙo muke a gina mana me? Asibiti. Ashe kaga ƙarya ce wannan miracle ce, wannan yana performing mai miracle, shi yasa za ga yana ta yin kuɗi, ko ba haka ba? Eh, kai kar ma ka tambayi me yasa liman bai kuɗi. Kai ta ina ka ga liman zai yi kuɗi? Ai bai maka ƙarya ba, ko ba ka ba? Addini ya gaya maka, kila cikin abin da ya faɗa ma hada abin da zai bata maka rai dan ka gyaru. Ba haka limamai suke yi ba? Su faɗa wa kowa gaskiya. To su a wurinsu ba haka ba ne. Faɗin gaskiya a wajensu abu ne mai kama da wahala, saboda an gina abin ne akan ƙarya, an gina ne akan yaudara, an gina ne akan ha'inci. To sai Allah ta'ala ce wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abin da ya ruɗe su a cikin addinin nasu shine abin da suke ƙagowa na ƙarya, shi ya ruɗe su. To ga tambaya, Allah ta'ala ce fa kaifa idza jama'anahum Li yawmin la raiba fihi. Ba ni labari idan muka tara su a wani yini na alkiyama, yinin da babu shakka akan zuwansa. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai aka tattaro mata abin da ta aikata a duniya. Duk wannan rugugin da yake a coci zai ga abin shi a tare, ko ba gaba cutan mabiya duk zai gani, da wanda yake performing abin da miracle duk zai gani, duk abin da yake yi na ƙarya da hana mutane bin Allah duk zai gani. Wa wufiyat kullu nafsin, duk wata rai a wannan rana za ta ga ma kasabat, abin da ta kago, abin da ta aikata, abin da ta yi a duniya. Allah ta'ala ce wahum la yuzlamun. Allah ya ce ba za a zalunce su ba. Duk abin da ka gani a ƙwaryarka ranar tashin alƙiyama, duk abin da ka gani a fayil ɗinka, kai ka aikata shi. In kana musu a sa maka bidiyo, ko baka gane ba, duk wanda yake musu a sa mai bidiyon abin da ya yi, yana kallo kuma a gaban jama'a. Ƙila kai kaɗai kai a gefe guda, a nuna maka ga kanan lokacin da ka kama yaron mutane a kwana ka ƙwaƙule masa idanu saboda tsafi, ga lokacin da ka birna bunsuru, ba ba haka ba, da rai, ga lokacin da ka binne raƙumi da rai. Wani ya kira ni yana tambaya, wai malam wani leburanci ne aka kira mu ko ma yi? Wato mutane kamar dai na ba misiri ne, magana can ta ba misiri. Misirawa suna da wata magana, wai idan wata mushkila ta abin nan ta dame ka ta addini, fadaha ala raqabati alim, kawai ka ɗauke ta ka jefi malami da ita wannan tambayar, watala saliman, sai kai tafiya ka lafiya lau. Shi malamin in ya baka fatawa daidai ya tsira, in ma bai baka fatawa daidai ba ya shiga uku, kai dai ba ruwanka. Ka jo ta mugunta. Wai fadaha ala raqabati alim watala saliman. Kai mutane, malamin ma baka so tsira. To wannan shine abin da ake yi. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka mafi yawan abubuwan da ake, kamar yadda aka sani, Allah ta'ala baya zalunci. In ka matsa a sa maka bidiyo duk abin da ka aikata. Wai wancan da yake tambaya kamar da na fara kawowa, rami ne aka ba su kwangilar tonawa, menene za a binne raƙumi da rai a tsaye. Kaga rami dole ya zurfi ko kusan da rijiya ce. Dan dai raƙumi duk ramin da ka sa shi ba zai daina miƙo wuya ba sai inda ƙaramin shekari. To wai wannan aikin ko sa yi shi? Wata tambayar a fili take.
Gaskiya ne.
Yanzu don Allah ina ne za a binne raƙumi da rai a matsayin addini? Da ransa a binne shi, mi za a yi? To kai da aka saka wannan aikin kada ka yi shi. Ana ganewa? Na taɓa wuce wasu a kasuwa, na zo sayan rago, su kuma sun zo sayan kaji, duk wuri ɗaya ake sayarwa. Abin da suke yi shine an ba su su je su nemo kaji farare fat wanda ba ɗigon baki, kuma kajin gida. Da haka za a tara musu kaji su ta bin menene gashin ɗaya bayan ɗaya, suna dubawa suna dubawa. Shi mai kaza yana gefe yana jiran 30,000 ko 50,000 akan kaza ɗaya. Haka za a siya da tsada. Dama suna aje irin wannan baƙaƙe, farare, masu wake-wake, da irin kazan nan mai kamar ta haukace. Ni sunan take abin nan ɗina. Ana mai gashin nan ya tashi. Ana ganewa? Ta zo fara kaza. Ana ta dubawa, a duba gashin aje a dawo, kar su kuskura saboda kada aikin da za a yi ma oga ya ɓaci. Eh, to kaji shedan ya naɗa wa oga rawani, ya ɗora masa wahala. Shaidan idan ka biya shi ba inda ba zai kai ka ba. Yanzu in ba shaidan ba, wa zai sa ka ƙirga gashin kaza? Ai sai shaidan. Ka tsaya kana duba gashin kaza ka tabbatar ba baki. Me za ka yi? Me kake nema a duniya? Kana so ka zama shugaban kasa ne? Da daga nan sai me? In ka zama shugaban kasa ka shiga wahala. Ko ba gaba? Kullum kana cikin mitin, kullum kana cikin rikici, kullum abubuwa, sai radda ka sauka. Sai radda ka sauka shine za ka zauna haka ya numfashi. Amma kana shugaban kasa, wannan ya shigo, wannan ya fita, wancan sai an jima, a kuma ka kai shekarun da kana buƙatar bacci. Ko ba haka ba? Yawwa, wanda ya kai 60 me yake buƙata? Ya riƙa samun bacci enough.
To kai ba bacci gare ka in ka zama shugaban ƙasa, kullum cikin stress kake. Gwamna kake son zama, sanata za ka yi, me ya kai sai ka sai da imaninka ka samu? Me ya kai darajar imaninka? Za ka je ka zauna a kasuwa kana bincika farar kaza. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa in malamai suka lalace, malami ɗaya in ya lalace, Allah kaɗai san wanda zai mai rakiya zuwa wuta. Malami guda in ya lalace, wallahi ina mai tabbatar muku gara malami ya lalace ya zama ɗan siyasa. An gane ai, ya zama yana harkar 'yan siyasa, ya je 'yan siyasa su ɗan bashi na kokon safe ya hulɗa da su, ya fi masa sauƙi akan ya riƙa rasa mutane su rasa imaninsa. Can kaga ai matsalar shi ce shi kaɗai, ko ba haka ba? Amma wannan da ya zo yana muku guru da laya, ya ɗinka ma kaza, ya ce ka nemo farar kaza, wannan imani zai raba ka da shi gaba ɗaya. Kaga wannan ya fi haɗari akan wancan, ya fi shi haɗari. Duka akwai haɗari, amma wannan ya fi shi haɗari. Me ya janyo haka? Wannan fa malamai ake magana. Shi yasa ba duk mutum ba ne Allah zai ba shi ilimi kuma Allah ya datar da shi ya aiki da ilimin. Ilimi daban, aiki da ilimi daban. Shi aiki da ilimi sai Allah ya datar da bawa. Duk ya fi ilimin wahala. Duk abin da ka sani ba abin da ya kai aiki da ilimi wahala. Kuma kana ƙara ilimi kana ƙara shiga risk. Gwargwadon iliminka, yawan iliminka, gwargwadon yadda shaiɗan yake ƙara samun possibility na halakar da mutum. Saboda shi shaiɗan mai ilimi ne, jahili na ba shaiɗan wahala. Ana ganewa? Amma mai ilimi shaiɗan ya fi samun sa'ashi. Ka ji kuma wani ikon Allah. Shaiɗan mugun bawa, Allah kai mana tsari da shi. Wannan aya da muka ji, aya 1, 2, 3, za mu ji zammu Ahlul kitabi. Allah ya zargi a cikinsu, Allah ya zargi Ahlul kitabi akan me? Ala adami tahkimihim kitab Allah, saboda rashin yadda da hukuncin littafin Allah. Kitaballahi a nan littafin su. An gane magana? Allah ya zarge su. To mu ma idan muka ƙi bin littafin Allah, Allah ya me? Ya zarge mu. Ko saɓani kake da kai da abokinka akan kuɗi ko akan menene, duk abin da ya taso a unguwa, ko kai da matarka, wallahi jama'a, da za ka daure ku je wajen liman ya muku sulhu, ya fi zuwa police station. Police station kowa yana kallon da mai ka zo. Ana ganewa? Idan kai bayani gaskiya ka ta bayyana, sai ɗan sanda ya kira ka gefe, shi ma wancan sai a kira shi gefe, ce to mun gano baka da gaskiya, za mu ƙwace ka, amma za ka yi wani abu. Ce haka ne. A kwakula abin da za a kwakula. Shi kuma mai gaskiya ce mun gano kai kake da gaskiya, amma ka san yadda abubuwa suke, wancan yana da ƙarfi, ya riga ya ga oga, kai ma za ka ɗan ga oga ko yaya, sai a karɓi wani abu a hannunka. Ana ganewa? Sai dai idan za ka yi kansil ɗin 'yan sanda gaba ɗaya, sai ka zuba sabbi. Su ma kafin ka zuba su, ko dai waɗanda ba a haifa ba, ba su san wannan halin namu ba, ko kuma waɗanda ka kai wata makaranta ta musamman ka tace ka tace. Amma in dai ba haka za ka yi ba, a cikin 1000 malam da ya ka da ƙwara 10, saboda mu'assasa ce wadda take cike da corruption. To su kuma waɗannan 'yan sanda da kake gani, duk bala'in ɗan sanda alƙali ya fi shi bala'i. Babban matsalar judiciary kuke jago nan ne halin fa huwa finnar. Alƙalin da yake alƙalanci da jahilci, wannan yana wuta kai tsaye. Wa qadin ya qadi bi hawa, da alƙalin da yake alƙalanci da san rai, fa huwa finnari, shi ma yana wuta, ya bi wancan. Wa qadin yajtahidu wa yusibu, da alƙalin da yake iya ƙoƙarin sa dan ya fitar da gaskiya ya hukunci da ita, wannan din fa huwa kafaf, yana nan dai a tsakiya, ba fa aljanna kace ta ba, fa huwa kafaf. Yawwa, yanzu ya kuɓuta ne a yaya abin da aka sashi, to yanzu ya tsira daga tafiya wuta, amma fa tafiya aljanna bai taso ba, kuma sai an binciki sallarsa, sai an bincike kaza. Wayancan fa huwa finnari, wannan ma fa huwa finnari, wannan kuma fa huwa kafaf. Muna gane hadarin abu? Shi yasa a da magabata duk wanda ka nema ya alƙalanci, akwai wanda aka kira ya alƙalanci cikin magabata, lokacin da alƙali yake daraja ma, Da an kira mutum sai ya hau dokin kara ya kama gudu a gari dan a ce mahaukaci ne. Ai mahaukaci ba alƙalanci ko? Sai a ce ya haukaci. Abin da yake nema a sa mai suna mahaukaci ya fi a sa mai suna alƙali. Amma yanzu mutum ya ba da cin hanci dan ya zama alƙali, wani ma ya ba da cin hanci da ya zama chief judge. Shi ma dama shi ma chief judge din ya zo ne through window, ba ƙa'ida ya bi ba, an tsallake waɗanda suka fi shi, ko an yi wata kwana, ko an hau an sauka. Haka ake a inda baka zato, duk inda aiki yake haka ake. Yau mutum zai shiga kurtun ɗan sanda sai ya kashe 500,000, 300,000. Zai shiga kurtun soja, mutum ya kashe kuɗi ya shiga, kuma dan ya tsaya yana karɓar naira 50 50 yana rage asara, haka sami ido. Nawa ya ba da? Sai dai ka ce za ka fara ta kansa, amma in za ka yi maganin abin daga asali ake maganin abu, dole sai an ɗau mataki. Abin da yake janyo irin wannan, wa ya taɓa yi aka hukunta shi? Ba a hukunta mai yi, nan ne asalin matsala. Shi yasa duniya abu biyu Allah ya sako, shine littafinsa da hukunci. Ko dai ka bi littafin Allah ko a hukunta ka. Ana ganewa? Idan aka ƙi bin littafin Allah kuma aka ƙi yin hukunci, duniya ba za a taɓa jin daɗinta ba. Duk abin da muke hange a nan Najeriya, duk wanda yake Amerika yana jin daɗi, ko Ingila, ka je ka ji ba daɗin da ake ji. Zato ne kake yi, zato kake yi. Ko mata ba su jin daɗi. Akwai wani research da muka yi kwanan baya dangane da abin da ya shafi rape, fyaɗe. Wata 'yar takarda ce haka na wanda ake samun yawan fyaɗe a ƙasashen Turai. Suka ce top 10 countries with highest rape crime. Top 10 countries with highest rape crime. Me kenan za a ce? Yawa, ƙasashe 10 da suke sama-sama ko fice wajen fyaɗe. Na farko suka ce United States of America. Ina zaman lafiya? Mace hankalinta bai kwanta ba, kanwarka ta fita an samu sun danne ta. Eh? Yaya wannan ne zai ce mutane wai ya zo karɓar haƙƙin mata a garin ka, mata ba su samun haƙƙi? Sai aka ce abin nan UK. UK ina kenan? Waɗanda suka zalunce mu ko? Yawwa, United Kingdom, can Ingila wanda suka cuce mu. Sai wa suka ce? Sai Belgium. Haka suka yi ta kawo ƙasashen Turawa guda 10, su ne top 10 countries with highest rape crime. Sai kuma suka ce 10 worst countries to be a woman. 10 worst countries to be a woman. Saboda zalunci wai sai suka ce Saudi Arabia. Wannan ba contradiction ba ne? Ka ce top 10 countries with highest rape crime, sannan kuma ana one of the countries ana samun rape in every 2 minutes. Wannan recorded one kenan. Bureau na statistics na wannan a ƙasan ya fitar cewa an samu abin nan 93% na mata an taɓa musu rape ko kuma attempt rape. 93%. Kai fa ka rubuta kuma abin daga government source, research from government sources. Muna ganewa? Ba shaci faɗi ba, ku kuka fitar cewa ga abin da ake wa mata a ƙasar ku. Kenan ƙasa mafi haɗari ga mace shine ina? Shine America da Ingila. Amma sai suka ce worst countries to be a woman, Afghanistan, Saudi Arabia, Guatemala ne gwamnati ne, irin wayannan suka wayanda suka rena sai suka faɗe su. Ka ji ba? Su suka kawo. Kenan waccan maganan da kuka fitar na report daga government sources ƙarya ne kenan. In wancan report gaskiya ne, to ya nuna mace ba ta da abin a ƙasar ku, ko ba ka ba? To wai wannan sun ɗauka duk duniya ba mai kwakwale sai su. Eh, wato shi bature wanda yake bin wani littafi da ba na Allah ba baya jin kunyar ƙarya. Muna ganewa? Ko nan ka lura, yanzu Kirista zai ma ƙarya, ba su jin kunyar ƙarya. Me yasa? Saboda sun saba ƙarya a littafin Allah ma sun wa Allah ƙarya. Wanda ya wa Allah ƙarya, kai baka isa ya ƙyale ka ba, sai ya maka ƙarya. Shi yasa wancan Kaisar da yake tambayan Abu Sufyan Yake cewa tun da kuke da wannan annabin naku na Makka, kun taɓa samun shi da ƙarya ko sau ɗaya? Ya ce a'a, a tarihinsa tun da yake ba a taɓa jin yayi ƙarya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa jin annabi yayi ƙarya ba ko sau ɗaya ko alama. Sai ya ce mishi, to fa kaifa yada'ul kadhiba ala nasi wa yakdhiba ala Allah? Ya za a yi mutumin da bai wa mutane ƙarya ba ko so ɗaya kuma ya bar mutane wa Allah ƙarya? Wannan ai ba za ta sa'u ba. To daga ƙarshe ce, to kaga wannan annabin ka yi kakka bari a riga ka wurin shi. Yanzu Kirista ne na gaske yake wa wannan mushiriki pagan wa'azi, ya ce kakka bari a riga ka. In dai haka yake kamar yadda ka faɗa, lallai haka yake, wala sawfa yamliku ma tahta qadamayya hataini. Ana nan wata rana abin da ke ƙarƙashin kafa na sai ya koma ƙarƙashin sa, sai ya zama cikin gwamnatin sa. Lokacin sa ne yanzu yayi, kuma an aiko shi kuma ya zo kuma zai karɓi duniya. Mai mulki kenan, ko ba haka ba? Don haka sun saba su karkatar da aya, su karkatar da maganar gaskiya, su kawo abin da ba haka yake ba. To kaji, akwai wani abin nan bincike shi ma namu, Shari'a in the Christian Bible, Islamic Sharia in the Christian Bible. Muna ganewa? Su aka ba shari'a, mu shari'an mu ma sauƙi ta yi. Shi ne ma nan min ayatin ai Allah yana shafe wata ya kawo mana mai sauƙi. Akwai shari'a kuma a New Testament. Duk abin da ya damu duniya da magana ce yanke mai yanke hannu, sai mai hukunta mai zina da waye, duk ba shine suke complain ba. We no like Sharia, this Sharia na for you. Sai ta faɗa da abin. Gashi a New Testament, ka je ka duba Book of Matthew, chapter 5 verse 27 to 31, cewa if your eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. Ko ya rena ni, mu yi sakandiri ɗaya, wai sai ya zo yana ce mun wai ai wannan proverb ne. Ya za a yi mu kana classmate ɗina kamun ƙarya? Malamin turancin mu ɗaya, amma kai ka gane ni ban gane ba. To dusa ce a kaina in dai ban da renin wayau. Ko jami'a ɗaya kuka yi da shi sai ya rena ka. Wannan ai proverb ne, ba ku gane ba ne. If your right hand causes you to sin, sai aka ce cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. Wannan menene? Wannan a New Testament, kuma ku kuka raba mana a secondary school. Ina zaune a gaban teburi na kuka zo ka aje man, kuma na karanta from cover to cover. Ba ni kaɗai ba, da yawa sun karanta. So akwai shari'a, akwai dokoki. Duk abin da ka sani na dokan musulunci akwai irin nasu, bal nasu ya fi namu tsauri. Akwai inda aka ce in kayi zunubi ka kashe kanka, mu kuma aka ce ka ce astaghfirullah. Wane ya fi sauƙi? Ka taba jin pastor da ya kashe kansa? A to ba ana samun pastor ba a ce pastor wane ne impregnated 27 members? Ba haka ake faɗi ba? A to pastor ya tsaya da mata ɗaya kuma al'amarin bai kai mai yadda yake so ba, da haka daga ƙarshe aka samu members, ga yanan za a buga a jarida, ko ba haka ba? So yanzu wannan ya zai da shari'a, tunda shaidanin kansa ne shi ma. Shi yasa shi musulmi ba munafunci. Yawwa, matansa huɗu, yawwa, ka fahimci karatu, haka ake tafiya. Ai ya fi sauƙi. Shi suna magana wai an ce ka one man one woman. Ba haka suke mutane, akwai ƙarya mala. Ba haka aka ce ba. A ce maka David yana da mata sama da kaza, Solomon yana da mata sama da kaza. Akwai wanda ya rubuta littafi polygamy, shine ta'addud zawaj ko polygamy, haka kuke kiransa. To wannan polygamy in the Christian Bible, duk abin da suke mana inkari suna ƙi a wurinmu yana littafin su kafin mu. Ana ganewa ai? Duk abin da muke yi dangane da mace aka ce let her be covered, as simple as that, let her be covered. Ka ji wannan magana, let her be covered. Zo ka fassara min wannan, ko shi ma proverb din ne? Akwai yawan proverb, in dai wannan ba proverb ne. Idan kana maganan gashin mace, Does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a man has long hair, it is a glory to him. If a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for a covering. First Corinthians ne ko wane ne, duk ga nan. In sallah kake magana, gata nan. Hatta shi kansa ogan gaba ɗaya, Jesus the son of Mary, fell down on his face and worshiped God with his face to the ground. Elijah the prophet disembarked from his camel, fell down on his face and worshiped the Almighty God. Ce Moses wash his face, hand and feet before he went to the congregation. Duk gasu nan, ba karatu suke yi ba, ba sa karatu. Sai ga mutum yana kallon ka yana kyamarka, ko wankan janaba baya yi, ƙazami, to yana wani kallon ka, shi ga wani abun nan. Wallahi ko mu'amala kake za ga sun rena mutane, ko wankan janaba baya yi. Shi yasa ka san abin da kake yi. Idan mutum ya dan taba ka, ka dan wawwatsa mai abin da zaka wawwatsa, ka tafi ka bashi guri, ka bashi nan tsaye, ya san ka san abin da kake yi. To me a ciki? Me a littafin nasu? Yaro nawa za mu tsamo cikin yaran mu ce kai muna so nan da wata ɗaya kuwa da ce mana Bible ɗin nan? Duk ba ga nan da su ba, su Dr. Zakir, irin su abin nan Yasin, ga su nan da yawa. Muna da irin su Sheikh Mabera. Littafin an haddace, kaga ana kawo musu shi, su ba su ma san shi ba, saboda mutane ne makaryata. Wallahi musulmi ne kawai suke kan gaskiya, kuma musulmi ne kaɗai suke bin Allah da gaske. Yau idan ka ce musulmi a zo a shari'a, duk da ya san in yayi laifi hukunta shi za a yi, amma zai ta murna yana shewa don ya karɓi shari'ar Allah hannu biyu. Amma Kirista ba su karɓi shari'ar Bible ba. Kuma na kalubalance su wannan challenge muna, duk wanda ya ce ya karɓi shari'ar Bible ya zo mu yi magana da shi, in ya yadda zai bi. A karanto Bible ɗin ya ji, a karanto ya ji, zai ce a'a, wannan abu ba zai ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah yana faɗin wannan ne yana musu inkari akan Yahudawa da Nasara waɗanda suke riƙe fi ma yaz'umuna, a faɗarsu suna riƙe da littafansu, allazaini bi aidihim, wanda ke hannayensu, wa huma at-tauratu wal injil, shine littafin at-taura da littafin injila. E fihima ko wato wa idza du'u ila tahakumi ila ma fihima, idan aka kira su su yi hukunci da abin da ke cikin at-taura din da abin da ke cikin injila, min ta'atillahi fi ma amarahum bi, na yi wa Allah da'a cikin abin da ya umarce su, min ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, don a cikin littafin an ce su bi annabi Muhammad. Shi yasa aka ce annabin nan da aka ce ku bi ya zo ne musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, yana gaskata abin da ya zo kafin sa na littafi ne. Shi annabi da ya zo yana ƙara gaskata littafan da suka zo kafin nasa ne, ba ƙaryata su yake ba. In ka ga inda aka saba, to Allah ya so ya shafe waccan shari'a ne ya kawo mai sauƙi. Kamar misali shari'ar tuba, a littafin su babu ko shakka cewa aka yi wanda ya yi laifi ya kashe kansa shine tubansa. Mu kuma ba a ce wanda ya yi laifi ya kashe kansa ba, inda aka faɗi haka, cewa aka yi in ka yi laifi ka yi istighfari. Jama'a muna ganewa? Ka ce astaghfirullah, ka sa goshi a ƙasa, kai ta ainihin ba Allah haƙuri har Allah ya yafe maka. Da aka ce su bi annabi Muhammad, tawallaw wa hum mu'riduna anhuma, sai suka kauda kai suna bijirewa waɗannan littafai da suke umartar su da wannan. Wa hadha fi gayati ma yakunu wato min zamihim, shi yasa Allah kai kololuwa wajen zargin su saboda sabawa Allah da suka yi, wal inad, da taurin kai. Allah ta'ala ce zalika bi annahum qalu, saboda sun faɗa da bakin su cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, wai wuta ba za ta ƙona su ba sai wasu 'yan ƙwarorin kwanaki. Me yasa suka faɗi wannan magana? Inna ma hamalahum wa jara'ahum ala mukhalafatil haqqi, abin da ya kai su ya sa musu tsaurin ido suka iya saba wa gaskiya, wato iftira'uhum ala Allah, ƙaryar da suka ƙaga wa Allah, fi madda'ahu li anfusihim, cikin abin da suke ainihin yi wa kansu da'awa, suna faɗi cewa annahum, su ɗin nan, yu'azzabuna fi nari sab'ata ayyamin, kawai za a yi musu azaba ne a wuta na kwana 7. Ana wuce kwana 7 azabar su ta riga ta wuce.
Kamar yadda yake dai, wa inna yawman inda rabbika, mala ya karanta mana ko, ka alfi sanatin mimma ta'udun. In an musu azaba kwana 7, a tunaninsu abin ya wuce. Ba fa kwana 7 duniya ba ne, kwana 7 lahira magana ce ake ta shekara 7,000. Allah ya tsare mu. Sun maƙala ta'ala, sai Allah ya ce wa gharrahum fi dinihim. Abin da ya ruɗe su dangane da wannan addini nasu, suka ƙirƙiri wannan irin magana, ai ma fabatahum ala dinihimul batil, abin da ya zaunar da su a wancan addini nasu na ƙarya, ma khada'u bihi anfusahum, abin da suka yaudari kansu da shi, min za'amihim, na raya wasu, annan nara la tamassuhum bi dhunubihim illa ayyaman ma'dudat, cewa wuta ba za ta shafe su ba in dai dan zunubi da saban Allah da sabawa littafi, sai wasu 'yan kwanaki kaɗan. Wa humul ladzina iftarau hadha min tilqa'i anfusihim, su suka ƙirƙiri wannan, ba ruwan Allah da wannan magana, ba su yi haka da Allah ba. Eh, ba inda suka yi haka da Allah. Eh, walam yanzilillahu bihi sultana, Allah bai kawo wata hujja kan wannan ba. Fallahu qala Allah ta'ala, Allah yana faɗi ne ma muhaddidan lahum wa mutawaddidan, Allah yana musu kashedi, Allah yana musu wato wa'id, alƙawarin narkon azaba. Yace fa kaifa idza jama'anahum li yawmin la raiba fihi. Ba ni labari, ku gaya mani me zai faru idan Allah ya tara su a wani yinin da babu shakka wajen zuwansa. Wallahi jama'a, alkiyama gaskiya ne kuma sai ta zo. Abin tsoro, Allah ya ce la ta'atikum illa baghtatan. Allah ya ce alkiyama ba ta zuwa muku da notice, ba za ta zo muku ba sai afke, ba zato ba tsammani. La ta'atikum illa bagta, haka za ta zo. Allah ka sa ta zo muna cikin imani. Allah ka sa ta zo muna aikin imani. Fatan mu kenan. Eh, ai kaifa yakunu haluhum, yaya za su yi da kansu a filin alkiyama? Wa qad iftarau ala Allah, alhali sun ƙagi ƙarya sun jingina wa Allah, wa kadhabu rusulahu, sun ƙaryata manzanninsa, wa qatalu anbiya'ahu, sun kashe annabawansa. Ya za ka ganka tsuru tsuru ka ƙaryata annabi, ka kashe annabi, yaya kuma kawa Allah ƙarya, bai faɗa ba ka ce ya faɗa, yanzu ya za a yi da kai? To yanzu dai ga su tsuru-tsuru. Eh, wal ulama min qaumihim, sun kakkashe malamai a cikin al'ummarsu, sun ji wa malamai rauni. Al'amirina bil ma'rufi wan nahina anil munkar, malaman da suke umarni da kyakkyawa suna hani daga mummuna, sai a zaga sai a kashe su. Eh, kashe malam ba, kashe malam bai hana wa'azi, wa'azi bai tsayawa inda ana sabo kuma masu wa'azi suna nan. Kana kashe wani, wani yana tashi. Wallahu ta'ala sa'iluhum an zalika kullihi, Allah zai tambaye su akan wannan. Allah zai tara su a gaban shi, ce ya labarin ƙarya da kuka ƙaga man a littafi, kuka ce na ce kaza ban ce ba. Ya labarin annabi kaza da kuka ƙaryata shi, annabi Muhammad. Ya labarin annabi kaza da kuka kashe shi, ya labarin annabi kaza da ya labarin malami kaza da malami kaza da kuka ainihin hallaka su, ku bani labari. So don haka Allah duk zai tambaye su akan wannan gaba ɗaya, zai musu hisabi, zai sakanka musu. Don haka Allah ta'ala ya ce fa kaifa idza jama'anahum li yawmin la raiba fihi, ranar da babu shakka, wato ainihin afko wannan rana, wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a sakanka mata da abin da ta aikata ainihin na laifi. A wannan rana sai an mata sakamako, babu gudu babu ja da baya. Sai Allah ta'ala ya ce qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Tulijul laila.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Sai ya ce Qulillahumma malikal mulki, ka ce Allah kai ne mamallakin mulki. Yanzu umarni aka ba manzanmu Annabi Muhammad. Ka ce ya Allah kai ne mamallakin mulki, kai ne malikal mulki, kai ne mamallakin mulki. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so. Watan zi'ul mulka mimman tasha, kana amshe mulki daga hannun wanda ka so. Wato izzu man tasha'u wato zillu man tasha, kana ɗaga darajar wanda ka so, kana sauke wanda ka so. Da yau kai ake wa jiniya, gobe sai ka zo wuri ba a san ka zo ba. Ga sunan muna gani a gwamnoni yan tenuwa, wallahi sai ya zo gurin ba a san ya zo ba. Eh, gwamnan yanzu kuwa an shimfiɗa jan kafet, an kawo katuwar kujera an aje, masu babbakun kaya da babbakun gilashi sun yi tsaye, 'yan sanda da sauransu can an aje furado furado suna ta numfashi ba a kashe ba, AC na ta tafiya ba a kashewa. Eh, sabuwar rana, sabon mulki, ko sarki goma zamani goma. Sai a ce ga tsohon gwamna ya zo, wani ma ka gan shi da rawani ya koma na Allah. Ko ba haka fa? Eh? Wato tun da baya rawani. Wato muna ganin abubuwa, wallahi jama'a, muna ganin abubuwa kuma wa'azi ne. Don haka Allah kana daga wanda ka so, ka sauke wanda ka so. Innaka ala kulli shay'in qadir, biyadikal khair, duk wani alheri na hannunka, domin kai ne mai iko akan komai. Sai Allah ta'ala ya ce tulijun laila fin nahari wa tulijun nahara fil layl. Ya Allah kai ne kake shigar da dare a cikin yini, ka shigar da yini a cikin dare. Wani lokaci dare ya tsawo, wani lokaci yini ya tsawo. Longer day shorter night haka ake kira ko, wannan da ya tsarin shi ake magana anan. Wa tukhrijul hayya minal mayyit, kai ke fitar da raye daga matacce. Wa tukhrijul mayyita minal hayy, kana fitar da matacce daga rayayye. Wa tarzuqu man tasha'u, kana azurta wanda kake so bi gairi hisab, ba tare da ainihin iyakancewa ba. To kaji kaga wani bai firamare ba amma direban shi mai digiri. An gane ai. A to direba yana da jiragen sama, sai ma kayi apply apply kuke jago a ɗauke ka aiki a kamfaninsa, ya ce a je a ma interview. Shi Allah arzikinsa wa tarzuqu man tasha'u ne bi gairi hisab. Ana ganewa? Yawwa, nakan wannan gaba in ja mutanen mu kunne, kar wannan ci to tunda haka ne ma ba yana karatu ba. A'a, shi karatu ana yin karatun boko ne, ba lalle sai an yi aikin gwamnati ba. Gwamnati ba ta iya ba kowa aiki, kamfani bai ba kowa aiki. Amma in kai ilimi ko kasuwanci kake yi, yanzu Dangote bai yi karatu ba, irin su BUA duk ba su yi karatu ba, ilimin su bai amfana su. Yanzu wa za su je su yi wa aiki? Sai dai su a yi musu aiki. Ire-iren suna nan da yawa. Ko da arziki gare ku a gidanku, in ba ku da ilimi ba ku iya tafiyar da arzikin yadda kuke so. Shi ilimi gishiri ne na me? A zaman duniya. To da haka matasa ku tashi ku yi karatun bokon nan, kuma ku yi da gaske, kuma ku gane karatun. Kar ku riƙa zuwa inda ake samun digiri dan kwatano, aikin banza ne. Shi karatu ba a ƙaryarsa, akwai radda za a tada kai ka ji kunya, ko ba haka ba? Yawwa, sai a yayi digiri kuma ya zo a kasa gane ina digirin yake. To ya kamata matasa su tashi su yi karatun nan. Amma arziki na Allah ne, ku yi karatu, ku yi noma, ku yi kasuwanci, ku yi kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arziki na abubuwa uku: noma, kiwo, kasuwa. Nan ake samun arziki. An fahimta ai? Yawwa, in dai kuɗi zaka tara. Shi yasa kake ganin duk waɗanda suka masu kamfanin kwamfuta, masu kamfanin kaza, wasu ma drop out ne ake cewa ko? Sun fara karatun, karatun ya gagara, suka koma gefe suka ci gaba da buge-buge. Zuciyar tana da rai. Shi yasa ko magana Allah zai yi sai ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah zai ce wannan tunatarwa ne kadai liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya a jikinsa. Kuma gashi duk in an tsaga mu za a ga zuciya, amma Allah ya ce kadai ina magana ne da masu zuciya a jikinsu. Me Allah yake nufi? Liman kana lahu qalbun hayyun, ga wanda yake da zuciya rayayya.
Au alqa sam'a, ko ya mai da hankali lokacin da ake magana a makaranta ko lokacin da ake ba da ilimi. Alqa sam'a, ya wato ya mai da hankali, ya saurari wannan abin da ake faɗa. Wa huwa shahid, yana halarce a bayanin da ake, da zuciyarsa yana ganewa. Ba da kowa Allah yake magana ba, akwai waɗanda Allah yake magana da su, akwai wanda dama ko ya zauna bai gane komi. Da masu zuciya kawai Allah yake magana. Kai, alqur'ani mala, alqur'ani babban kundi. Allah ta'ala yake cewa ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, mu'azziman li rabbika, kana mai girmama Ubangijinka, wa shakiran lahu, kana mai gode masa, kana mai jingina lamari gare shi, kana tawakkali. Ka ce musu Allahumma, ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, ya Allah kana ba da mulki ga wanda ka so, shi kadai kake ba. Ai antal muti wa antal mani, kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa. Idan Allah ne mai baka, shi ne mai hana ka, me ya haɗa ka da boka? Ka je ka tadda boka a daji, ƙazami, baya wanka, kuɗinka yake jira ka bashi ya ci abinci, shi kuma kake neman buƙata a wurinsa in ban da ɓatar basira. Boka. Allah kai ne almuti kuma kai ne almani, sunayen Allah ne, mai bayarwa kuma mai hanawa. Wa anta allazi ma shi ita kana, kai ne Allah wanda abin da ka so shi zai kasance. Duk wanda Allah ya so ya zama gwamna, wallahi sai ya kawo dalilin da zaka zama gwamna. Mutum nawa ne gwamnansa ya rasu ya zama gwamna? An taɓa yi a Najeriya? Nawa aka yi? Ko kwanan nan wani gwamna ya rasu a ƙasan Yarbawa, mataimakinsa ya zama mai gwamna. Allah ya kaddara sai ya yi gwamna, ya kaddara. To idan ka yadda da Allah shi ke yi, an gama. Wani fa yana gidansa za a buga mai waya a ce wane e ka zo. Ku duba lokacin Goodluck Jonathan. Lokacin Jonathan yana cewa yana so yi second tenure a gwamna, aka ce mishi a'a, ka zo, ana so ka yi mataimakin shugaban ƙasa. Matsa mashi aka yi, ya zo ya karɓa. Ba a shekara 3 bai zama shine shugaban ƙasa, domin Allah ya kaddara mai sai ya yi mulki, kuma sai da yi. Jama'a muna ganewa? Haka Allah yake, malikal mulki ne. Kuma in ya tashi ba mulki, ba da mulki, sai iya bayarwa ga musulmi ko ga wanda ba musulmi ba, sai ba na ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba. Shi abin na Allah ne, wanda ya so yake ba. Kai dai mai imani ka yadda cewa abin nawa ne na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so. In ka san haka ka huta, ka zauna lafiya. Allah kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa, duk abin da ka so zaka ce kasance kuma zai kasance. To kaji wannan aya me take karantar da mu? Tana karantar da mu mu gode wa ni'ima Allah ta'ala akan aiko mana annabi Muhammad. Muna ganewa? Musamman Larabawa su gode wa Allah da ya azurta su da annabi Muhammad. A cikinsu jikokin annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗansa Ishaqa ya haifi Yaquba, Yaquba ya haifi annabi Yusuf. Aka yi ta tafiya, aka yi ta samun annabawa. Ba haka aka yi ba? Shi ne abin da ya faru. Shi kuma annabi Ismail Allah bai bashi ba. Ashe Allah ya mai babban tanadi, zai bashi wanda ya fi kowa gaba ɗaya. Za a yi na kankat an gama. Tunda aka ce annabi Muhammad, to ya fi annabi Ibrahim ɗin ma, ya fi annabi Ismaila, ya fi annabi Ishaqa, ya fi annabi Yusuf. In ka tara su gaba ɗaya, annabi Muhammadu duk ya fi su. Ashe shi annabi Ismail ana cewa ne ya haƙuri, akwai tanadin da Allah yake maka a gaba, za a baka fiyayyen halitta. To wannan gidaje guda biyu an samu iyayensu suna gasa, gidan Sara da gidan Hajara. Hajara ita ce mahaifiyar annabi Ismail, Sara ita ce mahaifiyar annabi Ishaq, kuma ita aka fara aure. Haihuwa bata zo ba, ta ɗauki baiwarta ta ba da kyauta, duk mun san wannan tarihi. Aka haifi annabi Ismail. Daga baya ta matsa cewa a kore Hajara, ba ta san ganinta. Aka kuma kore ta, aka ɗauke ta aka maida ta wani wuri, hankalinta ya kwanta. Kuma haka aka yi. Wallahi jama'a, wannan magana tana cikin Bible, cewa Allah yana gaya muku wata rana, one day, the menene the wane ne kingdom of wane ne will be taken away from you and will be given to the other nation. Za a karɓe daga zuri'ar Ishaqa, za a damƙa ma zuri'ar Isma'ila.
Yana nan a cikin Bible, amma da yake su mutane ne ba su karatu, ba su son ma saurari. To ya kamata Larabawa da wannan aya su gode wa Allah da ya azurta su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah hawwala nubuwata min bani Isra'il, ya juyar da annabta daga 'ya'yan banu Isra'il ila nabi arabi, zuwa ga annabi balarabi. Allah ya juya abun. To kaji, Allah kuma ya aiko shi zuwa ga jami'i sakalai ne. Shi annabi da aka tashi aiko shi zuwa ga halittu, aljanu da mutane gaba ɗaya, Allah ta'ala ya haɗa masa duk gaba ɗaya. Babu wani annabi da aka yi masa haka sai Annabi Muhammad. Shari'o'insu gaba ɗaya Allah ya mashi samare, ya sanya mashi a littafinsa, kuma ya ƙara ɗora masa a kai. Allah ya yi wa annabi haka. Don haka Allah ta'ala ya ce qulillahumma malikal mulki, ya Allah kai ne mamallaki mulki, almutasarrifu fi khalqika, yadda ka ga dama haka kake cikin halittarka, kai ne alfa'alu lima yurid, kai ne kake aikata abin da ka so. To kaji, shi yasa suka ki yadda. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wannan aya ma mun riga mun ji abin da Larabawan Maka suka faɗi cewa da ma dai an juyar da wannan alƙur'anin ne zuwa ga wani mutum a cikin wannan manyan garuruwa na Makka ko Ta'ifa, amma ya za a aiko mana wannan? Suna ainihin karanta ko suna ganin wato rashin girman annabi. Wato wani lokaci ko da kafiri ne kai, idan baka yi wa annabi tsaurin ido da rashin kunya ba, sai Allah ya azurta ka da imani. Amma in ka zama mara kunya, ka zama mara tsaurin ido, to za ka samu matsala. Kuma ko yanzu idan mutum ya zama yana iya cin mutuncin addini da masu addini, za ka ga baya albarka. Ku lura, ko da a cikin 'yan siyasa, zan ba ku wannan, duk ɗan siyasan da yake da kauɗin zagin malamai ko kauɗin zagin addini ko cin mutuncinsa, siyasarsa ba ta ƙarko. Kuna gane wannan? Saboda su malamai iyaye ne, su ne amanul umma. Ko kaƙi ko kaso, malamai su ne magada annabawa. Kuma babu yadda za a ce malamai sun lalace su duka. A'a, a iya samun wani ɗaya biyu ya lalace, amma malamai su lalace gaba ɗaya, a'a, suna nan. Allah ya aje wa'inda suke na Allah kuma suna nan. Sama da ka tashi ka riƙa zagin malamai, ko kana zagin gemu, ko kana zagin ɗangelallen wando, ko kana duk wanda a siyasarsa ya ɗauki wannan usulubin na faɗa da malamai, da malami ya faɗa abin da bai maka ba, malami ya faɗa abin da bai maka ba, sai a ga ka kai shi wannan kotu yau, gobe ka kai shi wannan kotu, jibi ka kai shi wannan kotu. Akwai malamin da ko an ce ka yi faɗa, ko fitowa ya zage ka, ba ka yi faɗa da shi ba. Ina kallon wannan a wajen 'yan siyasa, suna bani mamaki. Malamin da ya musu wahala jiya, to yau kuma in ya saba musu sai su koma cin mutuncinsa, sun manta da abin da ya masu. Allah shiga da zuciyarmu. Allah ta'ala yake cewa unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din, ka duba yadda muka fifita ɓangare akan ɓangare, wannan gida akan wannan gida, wannan gida akan wannan gida. Allah ta'ala shine yayi wannan. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl. Wannan dai ba dogon bayani ake buƙata ba, magana ce Allah yana gwada ma shi ke sa tsawon dare da gajarta ko gajartar dare, tsawon yini. Allah yana shigar da wannan, ya shigar da wannan, ya shigar da wannan cikin wannan. Allah yana fitar da rayayye a cikin matacce, ya fitar da matacce cikin rayayye. Bi ma'ana Allah kai ne tukhrijul habbata min az-zar'i, kai kake fitar da ƙwaya daga shuka, daga tsiro. Ana nan tsiron dawa, tsiron dawa, wata rana sai ka ga ƙwayoyin dawa, ko wata rana a ɗauki ƙwayar dawa a shuka sai kuma ta fitar da tsiro, ba haka ba ne? To Allah yake wannan, rayayye cikin matacce, matacce cikin me? Rayayye. Allah yake wannan. Wan nakhlatu minan nawat, Allah yana fitar da ƙwallo cikin dabino, wata ya fitar da dabino cikin ƙwallo. Haka dai Allah ta'ala yake tsarin sa. Allah yana fitar da mumini daga jikin kafiri ko kafiri daga cikin mumini. Kaga mutum kafiri ne ya haifi ɗa mumini, kaga mutum mumini ne ya haifi ɗa kafiri, duk Allah yana wannan. Sannan wa tarzuqu man tasha'u, Allah kai ke azurta wanda ka so, ai tu'ti man shi'ita min mali, kana ba wanda ka so dukiya, ma la yu'addu wa la yuqaddar, abin da ba a iya, wa la yuqaddaru ihsa'uhu, ba a iya ƙirga shi, haka zaka ɗauka ka bashi. Wani ma ka iya cewa kuɗi sun masa yawa, ko ba haka ba? In kuɗi na yawa wani zaka ce sun masa yawa, amma Allah yake haka, shi kuma wani Allah ya bashi ba ko kwabo. Akwai wanda Allah ya sa mai kuɗin ne da ya taɓa ba sai kuɗi. Abdurrahman dan Auf, ba ni mun karanta tarihinsa ba, ya ce sai da aka kai ina ganin da na ɗaga dutse zanga kuɗi a ƙarƙashinsa, saboda yadda Allah ya masa albarka a kasuwanci, duk abin da ya ɗauka da ya ɗauka sai ya zama kuɗi. Idan Allah yana so ka samu kuɗi mala, da ka shiga wani ɓangare kaza sai buɗin Allah ya zo.
Ana ganewa? Yawa, sai dai ba a so ne kawai ka yi kuɗin ta hanyar sata kuɗin mutane a ƙasa. Wannan ba yin kuɗi ba ne, jarabawa ce. Ana ganewa? Amma ka shiga kasuwa ko ka shiga kiwo ko ka shiga kaza, da za a samu sa hannun gwamnati, wallahi mata a cikin gida za su riƙa samun arziki ta hanyar kiwon kifi, ta hanyar kiwon kaji, hanyoyi da yawa. Kuma sannan idan kifin ana kiwo a gidanka, ana kiwo a gidana, ba zai yi arha ba? Zai yi arha. Wannan ƙasar dole a dawo cikin hankali, a koma noma, a rabu da batun man fetur. Shi yasa kake gani mu da an ce za a raba ƙasa sai mu ta jin daɗi, saboda in aka rabu da fetur ɗin nan sai mun fi samun ci gaba. Wani gani yake da an daina turo mana kuɗin fetur. Wallahi malam, in kasancewa ₦10,000 da ke zuwa ma ta hanya kaza ta tsaya, kafin lokacin da buƙatar 10,000 zai taso, ka nemi alternative, ka nemi wani mafita, saboda ka san waccan ta me ta tsaya. Kana sanin ya tsaya, za ka yi tunani. Ƙarshe ma fetur ɗin ya hana mu tunani. Da mun gane darajar noma, a ce ƙasar da ba ta kai girman jihar Naija ba, ita ce ta ɗaya a production na abinci a duniya, na fitar da abinci, ba ta kai girman jihar Naija ba, ƙasa guda. Amma mu ga mu da daji ga banza, ga ruwa, ga dabbobi, ga albarkar ƙasa. Masallacin nan ka cire tile ɗin nan kai shuka, fitowa za ta yi. Ko ba haka muke ba? Da damuna ta sauka ko ina sai gan shi kore shar, amma ya gama ciyawa ya tafi, ba mu noma komi ba. Wannan abun bakin ciki ne wallahi. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da kirgawa ba. Allah ta'ala ya dawo da hankalin shugabanninmu, musamman wato na arewa, akan harkar noma domin samun arziki. Allah ya dora mu akan daidai. Insha Allah za mu tsaya a nan, gobe sai mu tashi a wannan aya ta gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.